Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani rake ƙuru da ya fi ko'ina zaƙi ya shiga tsakanin wata budurwa da saurayi.
Na je na sai rake ne da yake ƙuru ne, sai ya ce zai gutsura, sai ce kan ya gutsura.
A hannu guda kuma gashin biredi a cikin turɓaya da kwazazzabai da ramuka.
To akwai yiwuwa ta samun ɓeraye, ƙwari da tsutsotsi duka za su iya rayuwa a wannan guri.
Kotu ta ba ta shi kuma ya ƙwace mata tun ma a harabar kotun.
A nan ya tare ƙanin nawa, ya fidda bindiga, ya ɗauko wani itace ya dinga dukan ƙanin nawa, ya ja motar wallahi ya ƙara gaba.
Warin takalmin da ɓarawan daren jiya ya gudu ya bari, an ga ɗan uwansa a ɗakin wani gwauro.
Ya yi wullar da takalminsa ƙafa ɗaya, mun je ɗakinsa mun ɗauko ɗaya ƙafa ɗaya.
A ɓangare guda kuma daga auren ƙanwar mata sai kuma garkuwa da mutane.
Eh, akwai babana wanda ke auren ƙanwar matarsa.
Waɗannan dai kaɗan ne, kuma ɗanɗano jiran rabon abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin, inda za mu yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta yi hasashen cewa za a samu kisfewar rana na tsawon kwanaki 3 daga Litinin ɗinnan zuwa Laraba a faɗin ƙasar nan. Rahoton hasashen da hukumar ta fitar ranar Lahadi ya nuna cewa akwai yiwuwar samun tsawa mai ƙarfi a sassan jihohin Yobe da Adamawa da Gombe sai Kaduna da Taraba. Wani matashin ɗan kasuwa da ke kasuwar kantin Kwari, Alhaji Adam Alhassan Muhammad, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta yi duba na tsanaki wajen samar da wadatacciyar dala a hannun 'yan kasuwa domin gudun durƙushewar kasuwanci. Babban manajan daraktan hukumar yawon buɗe idanu ta Kano, Yusuf Ibrahim Lajawa, ya ce da zarar gwamnati ta sanya musu hannu kan dokar hana ƙananan yara zuwa otal, dokar za ta fara aiki nan take. Lajawa ya ƙara da cewa daga cikin abin da dokokin suka kunsa har da hana shan shisha a bainar jama'a. Daga sashin labarai, Aliyu Wali.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Shema'u Muhammad za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda wani mutumi ɗan asalin garin Dutsen Wai da ke jihar Katsina amma mazaunin Kurna, ya je ya tare a wani ɗakin bukka da ke wani ɗan daji a garin Mariri yana wasu ‘'yan abubuwa, wai shi malam mai alƙalami.
Da saƙon Sadiya Samegu za mu fara, inda take cewa Allah ya kyauta. O, duniya ba matabbata ba, Allah ya shirye ka, daga Haruna Musa. Shi kuma wannan cewa yake yi, idan kura na maganin zawo, ta fara yi wa kanta, in ji Nazifi ‘'yan kusa. Ita kuma wannan cewa take yi, malam mai alƙalami, Allah ya shirye ka, saƙon Aisha Jibril. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, saƙon Usman Fafa. Saƙon Fatima Kamis kuma cewa take yi, Allah ya sa mu gane gaskiya. To malam mai alƙalami, ƙarya dai ba abin yi ba ce, saƙon ɗan Juma Sarkin Fawa. Wannan saƙo cewa yake yi, ƙarya ta ƙare, saƙon Shehu Sagir. Shi kuma Abdul Fatah cewa yake yi, wannan dai boka ne ba malam ba. Ha ha ha, arziki nufin Allah ne, saƙon Khalid M Inuwa. Shi kuma wannan saƙon cewa yake, Allah ka tsarkake mana zukatanmu, saƙon Bashir Ubali. Za mu karkare da saƙon Abba Nera, inda yake cewa malami da zama boka, Allah ya kyauta.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda wani ƙurin rake wajen zaƙin ya shiga tsakanin wata budurwa da saurayi a can garin Rau da ke Yaye da ke ƙaramar hukumar Nasarawa. Daga ta ba shi kankara wai kawai sai ya shanye mata ƙurin wajen zaƙin ya barta da tsolo, da kuma te masa magana sai ya kwaɗa mata mari.
Na je na sai rake ne a wajen wani ana ce masa Muhammad. To wannan sai ansa, sai ya ce zai gyara min. Bayan ya gama gyara min, da yake kuru ne, sai ya ce zai gutsara, sai ce kai ya gutsara. Sai na rantsa ce in dai ya gutsara ba zan ansa ba. Da ya gutsara to shine sai yake ta cewa ansa, sai na ki karɓa. Sai ya wullar da raken a ƙasa, karɓa ba, sai ya fara zagin uwata da ubana. Sai na rama kawai, sai ya hau duka na.
To, anya kuwa ’yan mata, wannan saurayi ba saƙon soyayya ya so ya aika miki ba, shi ya sa ya shanya ƙurin wajen zaƙin, ke kuma kika kasa fahimta ba? Da ke shi kuma bai iya rarrashi ba, ya kasa sai miki wani raken wanda ma ya fi nakin, har abin ya koma faɗa? To, koma dai ya ake ciki, tun da ta riga ta faru, an samu kuskuren fahimta. Ya ce abin da ta faɗa ɗin hakan yake.
Da wanda faɗa daidai ne, yadda ta faɗa haka ne.
To me zaka ce yanzu ka sa hannun hukuma?
Da wannan sai dai ce Allah ba ta haƙuri.
To, kwamandan ‘yan bijilante ɗin da suka shiga cikin batun, Furobas Musa Sa'idu mai ɗan gilas, ya shaida wa jakadin labarin Abubakar Saba cewa.
Wannan kes mun gama iya namu binciken, za mu tattara su mu kai su ga dibishin ɗin Balawa.
To, kwamanda, sai mu ce Allah ya daidaita tsakani ko a wajen ‘yan sanda. Alabashi faɗan shan ƙurin raken ya rikiɗe ya koma soyayya, kaga sai mu sa mata suna soyayyar ƙuru, wai da ku te zaƙi da gaske. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa, ta lambar waya 08091144995 muna dakon. To, nan kuma warin takalmin da ɓarawan daren jiya ya gudu ya bari aka ga ɗan uwansa a ɗakin wani gwauro. Ana haɗa su kuma sai gashi sun yi daidai, kuma takalman gwauron ne. Ga dai Hassan Mamuda Ya'u.
Jami'an bijilante na unguwar Bubbugaje ne dai suka gano warin takalmin a ɗakin matashin bayan da mai gidan ya kai musu ƙorafi a lokacin da aka yi satar, ya kuma kori ɓarawon har ya bar warin takalmin nasa, a cewar mai gidan.
Farawa ne, ban samu sa'a na kama shi ba lokacin ya cire mun ƙarfe ya gudu. Ya yi wullar da takalminsa kafa ɗaya, mun je ɗakinsa mun ɗauko ɗaya kafa ɗaya.
Wannan takalmi ta wanda zai yi sai muka kama kuka a shi, sai ya ɗauki warin takalmi na guda.
Umar Isa shine kwamandan ƙungiyar bijilante na unguwar Bubbugaje Jajurma.
Wannan yaro Allah ya taimake ni mai suna Bashir an kama shi, yanzu dai ina hannun yan kwamati na Bubbuga da Jajirma Bijilanci Group.
A wani labarin kuma, wasu matasa masu sana'ar gwangwan ne aka zargi da fakewa da sana'ar tasu inda suke 'yan sace-sace a unguwar Hotoro Walawai, sai dai kuma a wannan lokaci aka zargi sun saci buhun shinkafa haɗi da buhun siminti, dubun su ta cika aka kama su, duk da dai sun bayyana nadamar su a fili.
Gida muka wura muka ɗauko shinkafa buhu ɗaya da kuma buhun siminti.
Kawo shinkafa ya ce tambaye su nake ce musu ba matsala, suka ce eh.
Aka haura aka ɗauko shinkafa, bayan kwana 2 kuma sai kes ya zo tashi kwanan.
Kasancewar 'yan ƙungiyar bijilante na unguwar Walawai ɗin ne suka kama matasan su huɗu, hakan ne ta sa muka ji ta bakin kwamandan bijilante na unguwar mai suna Mahmud Ahmad Bello lakabin Alallaba.
Za mu gurfanar da su kuma a gaban hukuma saboda a faɗaɗa bincike akan abin da su.
To da fatan Allah ya shirya ya kuma tsare mana imanin mu, amin. Hassan Mahmuda Ya'u, Baba Suda.
To nan kuma daga auren ƙanwar mata sai kuma garkuwa da mutane, amma dai bari ku ji yadda cikakken rahoton yake daga sharkwatar rundunar ‘yan sanda, ta bakin mai magana da yawunta DSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Daga garin Ɗan Zabuwa da ke karamar hukumar Bichi a nan Kano, akan cewa wasu sun kira shi a waya ya ba da naira miliyan 1, in ba haka ba za su yi garkuwa da shi ko kuma su yi garkuwa da ɗansa ko da kuɗin ya tafi makaranta.
Ni ba ni da wannan kuɗin, kasuwa ma da nake yi rufin asiri ne, kaya ne na ubangida na wanda ni ma a ciki nake samun ɗan abin da zan ci.
Ya ce min bai da kuɗi, ya haƙuri, a hankali a hankali maka dawo 105,000. Ni na tafi Nasarawa Fanda, na je can domin a tura min kuɗin, shine 'yan sandan Kano suka dinga bibiya ta har Allah ya sa aka kama ni a can.
To shi wannan bawan Allah ka san shi ne dama?
Eh, akwai babana wanda ke auren kanwa matarsa. To tana aiko ni wurin in sayi wake a gidan in kawo mata kuɗi, ko in siya a hannun shi in kawo mata kuɗi.
Ya amsa laifinsa, kuma duk bayanai da abubuwan da ya amfani da su wajen kiran wannan mutanen mun tattara, za mu rubuta da shi a gaban kotu.
To daga rundunar ‘'yan sandan sai kuma gashin biredi a turɓaya ga kuma ramuka da kwazazzabai, haka dakarun tsafta suka gano a sabuwar gandu, in ji jakada Abba Isa Muhammad.
Sunana Kabiru Salisu Usman, kuma ni ne wakili na dakarun tsafta na Kumbotso Local Government. Mun zo mun tarar da ba su da siminti na ƙasa, gine-ginen su ba filasta da ramuka, so akwai yiwuwa ta samun ɓeraye, sannan rashin fulo kuma za ka samu ƙwari da tsutsotsi duka za su iya rayuwa a wannan guri. Su kansu ma'aikatan gidan biredin ba tsafta kwata-kwata a jikin su, shi kanshi wanda yake kwaɓa fulawar yanda ka san bakani.
Mu dai haya muke. Laifuka ne dai ga sunan da yawa mun yi, kuma shine muke neman dai alfarma ga hukuma dai.
Mun karɓi duka wannan fula da kwaɓa mara tsafta, kuma za mu gabatar da shi a gaban kotu.
To nan kuma almajirai ne a yau aka lura sun yi ƙaranci a titina, don haka shi kuma jakada Sani Usman Abdulrahman ya jiyo dalili, ta bakin mazauna titunan da kuma wani almajirin da ya ta maza ya fito.
Kullum muna tare da su, amma yanzu ga ba kowa a gurin kuma. Dan akalla kullum da safe za ga wajen su 20 haka ko 15 haka.
Yin kamar almajirai ake.
To misali inda ka zaka ga masu kaman, me zaka yi?
Guduwa zai.
To a ‘'yan kwanakin nan dai mun jiyo yadda babban kwamandan Hizba, Sheikh Muhammad Harun Sani bin Sina ya magana a kan almajira.
In baka manta ba, ko kwanakin baya ai mun ringi su, mun kawo su da kyar, wasu ƴaƴansu suke zuwa karɓar su, wasu jikokin su suke zuwa karɓe su, wasu har sai ta kai mu ga su ga kotu, wanda yanzu shine matakin.
To a nan kuma kotu ce ta ba wata mata, shi kuma wani mutumi ya ƙwace mata tun ma a harabar kotun. Ga dai jakada Abubakar Sabo da yanda al'amarin ya kasance.
Da fari dai wata mata ce mai suna Rukayya Shehu ta kai ƙarar tsohon mijinta mai suna Ashiru Muhammad a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke zaman da Hotoro kusa da masallaci, ƙarƙashin mai shari'a Shehin Malami Abdu Abdullahi Waiya, bisa cewar ya ɗauke mata ɗan da suka haifa tsawon shekaru 14 da suka gabata. Bayan kuma an karanta masa kunshin tumar da ake masa, take ya amsa. A nan ne mai shari'a ya hukunci kan cewa ya miƙa mata ɗanta, sai dai an zargi cewa bayan ya miƙa mata ɗan da aka fito da kotun, ya warce ɗan ya tafi abinsa. Kan haka ne kotun sai umarni da ya dawo da ɗan ya kuma danƙa shi a hannun mahaifiyarsa. Bayan fitowa da kotun mun zanta da mahaifiyar yaron.
Rana a tsakar ebo 'yan sanda da 'yan bijilantun unguwa ya zo ƙwace min yara. To ya tafi da shi. To shine kanina ya bi shi nan bayan masallacin Juma'a, a nan ya tare kanin nawa, ya fidda bindiga, ya ɗauko wani itace ya dinga dukan kanin nawa, ya ja motar wallahi ya ƙara gaba.
Sai dai tsohon mijin tun kafin ya arce daga bakin kotun mun yi duk mai yiwuwa don jin ta bakinsa, amma ya ƙi cewa komai. Allah kyauta. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To daga layin kotun a nan jihar Kano sai kuma mai dogon zango zuwa ƙasar Afghanistan, inda gwamnatin ‘'yan Taliban ta haramta aske gemu a ƙasar. Ga dai fassarar rahoton Muzammil Ibrahim ya kasai ta bakin Nafisa Garba.
Dokar dai ta fito ne daga ofishin kula da al'umma na sabuwar gwamnatin ƙasar Afghanistan, inda ta ce daga yau kada wani ma'aski ya sake aske gemu na duk wani ɗan ƙasa da zai zo a yi masa aski. Kuma kamar yadda shagunan aski ke saka kaɗe-kaɗe a shagunansa a lokacin da suke aski, shi ma ya haramta. Wannan doka dai ta biyo bayan wasu dokoki da sabuwar gwamnatin ke bijiro da su daidai da yadda suka fahimci dokokin shari'ar musulunci. A don haka gwamnatin ta ce duk wanzamin da ya aske gemun wani to zai fuskanci hukuncin da shari'a ta tanada, sannan kuma ba za a bashi damar yin korafi akan hukuncin ba. A nan Kano dai mun ji ra'ayin wasu koya suke ganin idan a nan ƙasar ne aka yi wannan doka.
To ai duk wata doka dama in kana so ka zauna lafiya sai abu yanayin tsarin doka.
Mu daga zara an ce an sa wannan dokar a Najeriya, to ai mu daɗi za mu ji a matsayin mu na musulmi, kasancewar matsayin gemu a musulunci.
Ko menene mahangar aske gemu a addinin musulunci? Malam Nura Jajaye ya kalli wannan batu.
Ai babu wani tirsasawa da za a yi mutum ya tsaye da gemu a cikin samun lada, domin ai duk abin da aka ce sunna ne ba farilla ba, to baka iya tirsasa mutum ka ce dole sai ya yi shi.
Nafisa Garba Ilu, Baba Suda.
To daga Afghanistan ɗin sai kuma labari mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, tare da Zainab Aminu Bakuri.
Abin da ya fi ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta Daga ranar Juma'a zuwa yau Litinin shine ci gaba da dambarwar da ke tsakanin shugaban hukumar tace fina-finai Afakallah da wasu da yawa daga cikin 'yan masana'antar, inda suke ta ci gaba da wallafa bayanai iri-iri suna a biya su haƙƙinsu da aka ci a baya. Kowa na bayanin ta yadda hukumar ta ci haƙƙinsa. A ɓangare guda kuma wasu 'yan ƙungiyar na ci gaba da addu'ar neman zaman lafiya ga masana'antar. Sai labarin da ke biye masa shine inda shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya ce gidaje miliyan 5 za su samu lantarki a shekarar 2020. Shugaban ƙasar ya faɗi haka ne a wani ƙaramin taro kan makamashi da aka gudanar a birnin New York, inda mutane ke ta mayar da martani iri-iri. Wasu na cewa ba su fahimta ba, zuwa shekarar 2030 zai ƙara fitowa takara ne ko kuwa. Wasu na cewa ko a yanzu a Najeriya akwai gidaje sun fi miliyan 15. Ai wannan ba wani ci gaba ba ne. A ce nan da shekara 9 sannan gidaje miliyan 5 ne za su samu wuta. Wasu na cewa Allah ya kai mu magani. Sama da mutane 11,000 ne suka bibi wannan labarin, inda sama da 1,000 suka tofa albarkacin bakinsu. Sai labarinmu na ƙarshe kuma ya fito ne daga ƙungiyar farauta ta Najeriya, reshen jihar Katsina, ta bakin mataimakiyar kwamandan ƙungiyar Hajiya Umma Dauda, inda ta ce harsashin bindiga baya huda mu kwata-kwata. A ba mu dama mu yaƙi 'yan bindiga. Ta bayyana hakan ne a lokacin da ta jagoranci mafarauta zuwa ofishin sakataren gwamnatin jihar. Wannan labari ya ja hankali sosai, inda da yawa ke cewa a ba su dama su ma a fafata da su. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To Bakori da kake sai kuma Aisha Ibrahim Abdul ɗauke da baiwa.
Tattaunawar da muke da matashi mai larurar gani wato Sagir Abubakar, za mu ji ko yana iya tafiye-tafiye ba tare da ɗan jagora ba?
Eh, ya danganta saboda yanayin insecurity da ake fama da shi yanzu nan. Amma kin ga lokacin na makaranta da kanan har Lagos ne kaɗai nake zuwa in je in dawo.
Ta yaya ake wannan?
Ta yadda ake zuwa tasha motor park a jaho abun hawa, ni ma ka nake zuwa in hawa abun hawa, in na je park kuma in hawa abun hawa zuwa makaranta. Yadda ake nake sana zan da nake, ai saboda muna shiga motoci da al'umma muna tafiya da su, maybe zan samu wanda za mu sauka ma area ɗaya da shi.
Za ka ga idan an zo guri wasu daga cikin ku suna cewa nan guri kaza ne.
Saboda yanayin yau da kullum, kamar yadda mai gani ya taho shi ma ko ya wuce zai gane cewa waje kaza ne, ko kuma in ya zo kuma kafin ya zo. To mu ma haka muke da wannan gogewar.
To da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu da wannan matashi Aisha Ibrahim Abdul Baba Suda.
To mai sauraro, lokacin da aka ɗibo wa shirin fa ya cika, za mu taka birki iya haka. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Abubakar Saba Baban Fati, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.